Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da
Tarkashi ana wata ga wata. Masu saurare, rundunar sojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda kimanin guda 1,000 a yau ɗin nan ƙarƙashin jagorancin Operation Duhun Daji, wanda ke ƙarƙashin jagorancin Janar Brigadier, wato dai Janar Christopher Musa, hafsan sojin ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, kusan nan kazalika idan kun ƙara gyara zaman ku, za ku ji yadda masu saurare fa Janar Christopher Musa ya fito fili ya ƙara jaddada cewa tabbas fa sai sun kawo gawar Bello Turji Kacalla, shugaban ɗan ta'addan ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, kuma kusan nan masu saurare, kuma na kazalika dai masu saurare za ku jin yadda wato dai sannan ta jamhuriyar Nijar da Najeriya aka samu haɗin kai da daidaito gurin yaƙi da 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya da jamhuriyar Nijar. Masu saurare, amma duka wannan rahotannin da ma kuma wasu da bisani za mu kawo muku su ne masu saurare bayan kuma na subscribing da kuma nan alamar ƙarar sanarwa ba kamar haka domin samun labaran namu ko da shi da mun ɗora. To yanzu kuma kai tsaye ga labaran cikakken nan su. Sojan ƙasar Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda kimanin guda 1,000. Tabbas masu saurare, wannan fa za a iya cewa gagaruman wato dai gagaruman nasara ce da wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya suke ta samu 'yan kwanakin bayan nan akan 'yan ta'adda. Da ma masu saurare, in ba ku manta ba, ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya fito ya bayyana cewa tabbas fa kwanan nan za su kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya. Sannan masu saurare, kazalika dai in ba ku manta ba, wasu daga cikin sojoji matasa masu zuciyar abin su ma sun ce tabbas fa a ba su sati ɗaya rak domin tabbas masu saurare sun ce sai sun kawo ƙarshen duk wani ɗan ta'adda. Sannan dai masu saurare, in ba ku manta ba, wato dai Janar Christopher Musa shi ma ya fito ya yi zafafan martani tare kuma da wato dai abubuwa masu matuƙar jan hankali, yayin da a cikin majaban nashi ce tabbas fa sai sun kawo wato dai gawar Bello Turji Kacalla. Masu saurare, Bello wato dai Bello Turji Kacalla ya yi matuƙar jin tsoro sakamakon jin wato dai fa zafafan farcin Janar Christopher Musa, wato dai hafsan sojan ƙasar ta Najeriya, kuma da yadda ce tabbas ya kawo ƙarshen sa. Tabbas masu saurare, wannan fa abin wato dai fa a jinjina wa Janar Christopher Musa ne nan da kuma dai fa wato dai Bello Matawalle da ƙaramin ministan tsaro. Amma masu saurare, kwatsam bayan wannan al'amari sai ga wasu rahotanni suna ta bayyana wato dai masu saurare cewa wato dai ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle shi ne nan wato dai fa shugaban wato dai wannan ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda. Sannan masu saurare, shi ne nan fa shugaban Bello Turji Kacalla. Don masu saurare fa Sheikh Murtala Sada Sunna ya fito fili ya tona masa asiri, yayin da ce tabbas masu saurare wato dai Bello Turji Kacalla shi ne na babban yaron Bello Matawalle, ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, da kuma dai Ado Aleru da kuma dai ɗan ƙarami masu saurare. Amma dai wannan rahotanni yanzu sun fara shafa ko'ina tare da kuma masu saurare fa jin kunya wa wato dai Bello Matawalle. To masu saurare, karkar nan muka kawo ƙarshen labaran namu a yanzu na safiya, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima masu saurare. Amma kafin nan za mu so masu saurare idan a baya baka subscribing ba, za mu so masu saurare an da kamar subscribing da kuma nan alamar ƙarar sanarwa domin samun labaran nan ma ko da yaushe. Masu saurare, karkar nan muka kawo ƙarshen labaran namu, huta lafiya.